Idan yaro ya yi kwana 7 za a yi masa suna, idan ya shekara 7 zai fitar da haƙora, idan ya ƙara 7 sai ya yi mafarki, bayan wasu 7 ya kammala tsawonsa, idan ya ƙara 7 ya kammala hankalinsa, daga nan kuma yau da gobe ita ke koya masa rayuwa. Mace ce ta fara sa'ayi a tsakanin Safa da Marwa, mace ce ta fara gaskata manzon Allah, mace ce ta fara tsakuro hukuncin shari'a, mace ce kaɗai take da surar kanta a cikin Alƙur'ani. Mata iyayen al'umma, a da ba a bar ku a baya ba, yau ma ku ne shugabannin tafiya. Mafi hankalin mutane shine wanda ya bar duniya tun kafin ta bar shi, ya gyara kabarinsa tun kafin ya shiga cikinsa, ya yarda da Ubangijinsa tun kafin ya haɗu da shi, ya yi sallah a cikin jama'a tun kafin su sallace shi, sannan ya yi wa kansa hisabi tun kafin a yi masa. Yau ranar aiki ce ba hisabi, gobe ranar hisabi ce ba aiki. Duk sanda ka matsa wajen roƙon Allah da kai buƙatar ka gare shi, sai ka ƙara girma a wurinsa. Ɗan adam kuwa darajarka a wurinsa tana cikin nisantar abin da ke hannunsa. Nemi buƙatarka daga wadatacce Allah wanda baya gajiyawa. Duk yadda kai ba za ka iya gamsar da mai hasadarka ba, domin ba da kai yake jayayya ba, da Ubangijin da ya baka. Murmushi na janyo maka farin jini, istighfari na kawo maka arziki, sallar dare na baka kwarjini, sadaka tana kawar da bala'i. Komai muhimmancin turare, wanke tufa ya fi shi.